Kamar yadda kuke gani a yanzu muna kan titin Hadejia Road, wanda wannan shine Daula Hotel, wanda shine kwanan nan wanda gwamnatin jihar Kano ta wato rushe, wanda sakamakon wannan rushe-rushe da ake, mutanen da suke ɗiban irin waɗannan abubuwa yakan haifar da asarar wato rayuka da kuma samun rauni. Wannan waje dai kamar yadda kuka gani an samu wani wanda ya zo zai wannan aiki, wanda kuma shi ma ya samu asarar rayukan shi. Ga dai wasu daga cikin waɗanda suke wannan waje sun tabbatar mana da faruwar wannan lamari.
Can ƙarshen gaba sun fasa kankarin, amma ba su yanke rodin ba. To ana ce musu ya zo zai hau tsakiya ya yanke ta, muna ce masa karka yanke fulan na a tsakiyar nan, akwai matsala. Yake gaya muna cewa a ankare yake, a ankare yake. Sai ya samu tsakiya ya fasa kankarin tsakiya. Yana fasa kankarin tsakiya shine kaga can da nauyi nan da nauyi, rodin ya lankwasa kawai, shi kuma sai ya sufa kawai ya iyo ƙasa. Daga can ƙarshen sama ya iyo ƙasa, wallahi da ya zo ƙasa ko shura bai yi ba.
Mu abin da za mu yi addu'a a nan dai, a yi taka tsantsan, a riƙa kiyayewa, domin ran nan guda ɗaya ne.
Sai dai kawo yanzu al'ummar jihar Kano na ci gaba da wato bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da wannan aiki da sabuwar gwamnati take gudanarwa.
Dangane da wannan abubuwan, duk mutumin da yake da aikin yi, wanda yake da sana'ar da zai je ya nemi kuɗi, bai kamata ya zo ya kama ɗaukar abin da ba nahi ba. Wannan ai abu ne wanda ba namu ba, ko ba gaba ne? Gwamnati ta zo ta rushe shi, ita a ganin ta abin da ta yi ta yi daidai. To shi kuma wanda ya zo yake ɗauka, ai ba haƙƙinsa ba ne.
Hukumar tsaro kamata ya turo ta, wannan masu ebe kayan al'umma su zo a kame su gaba ɗaya, ba su da wani amfani. Saboda dukiya aka narka aka gina guri, kadan ba za a gyara gurin ba, bai kamata a zo a ce ana rusa shi ba. A bar shi a yanda ya kamata gurin al'umma su zo su amfana.
Wuri ne na jihar Kano, ainihin sama wurin makaranta ne. To tunda an yi gini, sai a zo a zauna a yi masahala, a zauna. Kai ya aka yi ka samu wannan guri? Eh, ra'ayina eh kaza ne. Ya kake, wace doka ce ta baka? Kashi gashi ga ina takardu ga su. To wuri ne na gwamnatin Kano State ta karɓe.
A gefe guda, ɗaya daga cikin waɗanda suke wato cirar wannan abubuwa a wannan waje ya bayyana cewar ko kuma ya musanta zargin da ake yi musu na cewar suna ɗaya daga cikin waɗanda suke wato fashe shagunan mutane yayin da gwamnati ta ƙaddamar da irin wannan aiki.
Wasu matasan kenan, amma mu ba haka ba ne halayyarmu. Mu halayyarmu kullum neman na kanmu, kuma mu kayan wani baya tsokane mana ido. Sakamakon duk unguwayenmu, yankin unguwanninmu, ba za ka taɓa ji an ce an fasa wani shago ba. Amma sakamakon wanda suke makota da inda shagunan al'umma yake, wasu daman sana'a su ɗaukan kayan mutane, wasu kuma sana'ar su ce su zo su cire ƙarfe su samu abin da suke za su rufa kansu asiri, su rufa 'yan uwansu asiri, har su rufa wani ma asiri ya ci abinci. Amma su kuma wannan mutanen da kake ganin ake cewa suna ta fafface faffacen shaguna, a daman su fa sana'a su ce fa.
Kawo yanzu dai al'ummar jihar Kano ko kuma wasu daga cikin al'ummar jihar Kano na ci gaba da ɗiban irin wannan abubuwa da aka rushe gine-ginen da gwamnatin jihar Kano ta ce an yi su ne ba bisa ka'ida ba, wanda suke kallon shi a matsayin ganima, wanda hakan a wasu lokutan yakan haifar da samun raunuka da kuma asarar rai. A duk da matakin da ita gwamnatin jihar Kano ta ɗauka masu kafar wando ɗaya da waɗanda suke yin waɗannan ayyuka. Aliyu Musa Aliyu, Tambarin Hausa.